A ƙoƙarinsa na ganin ya inganta rayuwar ma'aikatan jihar Sokoto, gwamnan jihar Dr. Ahmad Aliyu FCNA ya fito da wani tsari na ƙirƙirar sababbin shaguna da aka yi wa suna da Kantin Sauƙi a cikin garin Sokoto da kuma wasu ƙananan hukumomin jihar, inda ake sayarwa ma'aikaci a cikin farashi mai rahusa. Wannan shirin na zuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ciyaman kwamiti na jiha, Alhaji Cisu Abdullahi Dattijo. Domin gani da ido yadda shirin ke gudana, Hausa Bakwai TV ta ziyarci ɗaya daga cikin shagunan. Mun kuma samu zantawa da coordinator na Sokoto ta Kudu, Profesa Bello Bada.
To, akwai kilogram 5 wanda kai da kanka in ka auna kana iske kila ba za ta wuce tiya 3 da ɗan ɗigo ba. Akwai kuma 10. Za ka ba awo na tiya guda, ka zo a auna maka tiya guda kana ma'aikaci, yana da wuya ma'aikaci shi zo sayan tiya guda ta shinkafa a ɗebe ga albashi ne, abu ne mawuyaci. Amma dai akwai kilogram 5, akwai 10, sannan akwai 25, sannan akwai 50. To, babu za ka yi tsari irin na federal domin albashin su bai ga hannunka. Wannan kuma kana amfani da albashin su da lambar su da fayil ɗinsu, ka tabbatar da cewa ma'aikata na na gaskiya kuma suna ansa albashi kuma ba su canye albashin su wajen bashi.
Bayan jin ta bakinsa, mun tuntuɓi manajan da ke kula da waɗannan shagunan don jin ko ya shirin ya samu karɓuwa ga ma'aikatan jihar Sokoto. Ga abin da yake cewa.
Kowane lokaci bakin ƙarfe 10 na safiyar Monday zuwa ƙarfe 5, kuma Allahu ya sha da lokacin da muka fara a bisa ga wannan hali ba mu ɗaga ba. Illa an ɗaga muna ran Juma'a ta zama muna ranar hutu, Asabar mu hito ƙarfe 12 mu tashi ƙarfe 5, Lahadi mu ainihin shi program ɗin. So alhamdulillah, bakin gwargwado kusan in ce wannan tambaya kayan min kuma ni ma in maka in ka diba kana gani ko da kun ka zo wurin nan kun tarar da mutane ga ainihin tsarin da aka yi da kuma yadda aka installing na information da kuma technical arrangement na ainihin su abin ɗin. Misali, in kana ma'aikaci kana amsar ₦150,000, to ga tsarin da an kai, tunda an yi na don a taimaka maka, a tausaya maka, za a iya baka one third of your salary. Idan kana amsa 150,000 albashinka, kamar yadda irin bankuna ka tsari za su baka bashi, sai sun diba, sai a dibi aka ɗebe, a ɗebe kashi guda a baka kashi biyu. So haka nan na ko a nan za mu baka.
Gwamnan ya yi hakan ne don kawo sauƙi ga ma'aikata, duba da irin wahalhalun tsadar rayuwar da ake fama da shi a Najeriya. Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV.